Abin da ya yi. Ku duba. Abin da ya yi. Ku duba. Abin da ya yi. Ku duba.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 14 cikin wata na 10 shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, girman kai na hallakarwa, girman kai na hallakarwa, inda kuma muka samu karatu yana daga Ishaya Sura 14 daga 12 zuwa 15. Ishaya Sura 14 daga 12 zuwa 15. Ya sarkin Babila, kai da kake tauraron asubahi mai haske, ka faɗo daga sama. A da ka ci al'ummai da yaƙi, amma yanzu an fyaɗa ka kasa. Ka yi niyyar hawan sama, ka sa gadon sarautarka a kan taurari mafi nisa. Ka zace za ka zauna kamar sarki a kan dutsen nan na arewa inda alloli suke tattare. Kai ka ce za ka hau can bisa kan taurari, ka zama kamar Mai Iko Duka. Amma a maimakon haka an saukar da kai a sashi mafi zurfi a lahira. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi yana daga Yakubu Sura 4 aya 6. Nasi na daga Yakubu Sura 4 aya 6. Allah shi yake yin mayalwacin alheri, domin haka nasi ya ce, Allah na gaba da masu girman kai, amma yana yi wa masu tawali'u alheri. Yakubu Sura 4 aya 6. Allah shi ne yake yin mayalwacin alheri, domin haka nasi ya ce, Allah na gaba da masu girman kai, amma yana yi wa masu tawali'u alheri. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya bishe mu yayin da muka ji sako daga gare shi a yau a wannan rana. Amin. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a Misalai Sura 16 aya 8, Misalai Sura 16 aya 8 ya ce, girman kai yana gab da halaka, wato yana gabatar da halaka. Girman kai yana gaban faɗuwa, wato duk inda aka ga girman kai za a ga faɗuwa. Kamar yadda muka gani a cikin karatunmu na Littafi Mai Tsarki a yau, inda muka karanta daga Ishaya Sura 14, 12 zuwa 15, Ishaya Sura 14, 12 zuwa 15, za mu ga cewa Lucifer, wato Iblis, daga baya ya zama Shaitan. An jefo shi daga sama saboda girman kai, wato aka fidda shi daga sama aka wurgo shi kasa. Idan muka duba inda muka yi karatun a Ishaya Sura 14 aya 12 zuwa 13, Ishaya Sura 14, 12 zuwa 13, ya ce, yaya ka faɗo daga sama, O Lucifer, ɗan safiya, yaya aka sare ka kasa, wanda ya raunana al'ummai? Domin ka ce a cikin zuciyarka, za ka hau sama kuma ka ɗaukaka kursiya, zan hau sama in ɗaukaka kursiyata sama da taurarin Allah, ni ma zan zauna a kan dutsen taro a gefen arewa. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da Shaiɗan ya fahimci cewa girman kai yana kai ga hallaka, sai ya mai da shi babban makaminsa, wato ya mai da shi abin kai hari ga ɗan adam.
Ya yaudari Adamu da Hawwa'u, yana gaya musu cewa idan suka ci ‘ya'yan itace da aka hana su ci, za su zama masu hikima kamar Allah. Idan muka duba Farawa Sura 3 aya 6, Farawa Sura 3 aya 6 ya ce, lokacin da matar ta ga itacen yana da kyau don abinci, kuma yana da daɗi ga idanu, wato yana da kyau, da itacen da ake so ya zama mai hikima, sai ta ɗauki ‘ya'yan itacen ta ci, ta ba mijinta kuma tare da ita shi ma ya ci. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa Adamu da Hawwa'u sun faɗi, wato ɗaukakar Ubangiji da ta lulluɓe su ta kuma bar su haka nan sun gane cewa tsirara suke kuma a bayyane. Kaunataccen Ubangiji, Adamu da Hawwa'u ba su ga kansu tsirara ba sai da suka ci itacen da aka ce kar su ci, wato sun yi rashin biyayya. Kaunataccen Ubangiji, girman kai yana wulaƙanta wanda ya karɓe ta fiye da kima, wato girman kai yana kawo wulakanci fiye da yadda aka sani. Labarin Fir'auna, idan muka duba Fitowa, idan muka duba akwai labarin Fir'auna a Fitowa Sura 5 aya 2, Fitowa Sura 5 aya 2. Za mu ga cewa girman kai ne ya sa shi da sojojinsa suka natsu cikin Bahar Maliya. Suka natsu cikin Bahar Maliya. Bahar Maliya a turance ita ake ce da ita Red Sea. Mutum zai yi tsammanin cewa bayan ya gamu da mugayen annoba, wato shi Fir'auna ya annoba guda 10 da ya gamu da su, za a ɗauka cewa wannan zai zamanto masa darasi ne, amma babu. Fir'auna an ɗauka zai kaskantar da kansa a gaban Maɗaukaki, amma a maimakon haka sai ya kasance mai taurin kai, har da ma yana tambaya, wane ne Ubangiji da zan yi masa biyayya? Wane ne Ubangiji da zan yi biyayya da muryansa in bar Isra'ila har su tafi su je su yi masa sujada? Wannan shine muka ga a Farawa Sura 5 aya 2, Farawa Sura 5 aya 2. A lokacin da ya gane cewa Ubangiji shine maɗaukaki, to lokacin ya riga ya kure masa da zai tuba. Ashe akwai kurewan lokacin tuba. Kaunataccen Ubangiji, don ku tsare daga ruhun girman kai, wato domin a samu tsarewa daga ruhun girman kai, ana buƙatar sake haifuwa, wato a samu maye haifuwa da gaske. Hakan nan kuma a yi rayuwa irin tsarkakkiyar rayuwa, domin tunanin Yesu Kiristi ya kasance a cikin kaunacece, wato a zamanto ana ƙaunar Ubangiji Yesu. Idan muka duba Filibiyawa Sura 2 aya 5 zuwa 7, Filibiyawa Sura 2 aya 5 zuwa 7 ya ce, a ɗaukin halin Almasihu Yesu, wanda ko da yake a surar Allah yake, bai maida daidaita kan nan nasa da Allah abin da zai riƙe a kankance ba. Wato, ko da yake Yesu Kiristi a tsararsa daidai ne da ta Allah, amma shi bai riƙe wannan gam ba, a'a, sai ma ya maida kansa, wato bayan ya zama mutum, Haka kuma ya ɗauki surar bawa, wato maimakon surar Allah sai ya koma ya ɗauki ta bawa da kuma kasancewa da kamanin ɗan Adam. To kaunataccen Ubangiji, wannan Filibiya Sura 2 aya 5 zuwa 7, Filibiya Sura 2 aya 5 zuwa 7 ta kwatanta tawali'u na Yesu Kristi duk da girmansa. Tawali'u yana ɗaukaka yayin da girman kai ke hallakar. Don haka kaunataccen Ubangiji, a yi zaɓe cikin hikima, wato a tabbatar an zaɓi tawali'u, an kaskantar da kai. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin wannan. Amin. Inda aka mai da hankalinmu addu'a ce, wato matsayin addu'a. Matsayin addu'a na cewa, ya Uba, ina roƙonka ka taimake ni in kaskantar da kaina don raina, don ka kara mini girma, cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka taimake ni in kaskantar da kaina, wato domin son raina, ba wai an tilasta ni ba. Haka kuma sai kai ka kara mini girma a cikin sunan Yesu, amin.
Ba.
Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da Sarakuna ta Biyu. Karatun bishara cikin shekara, Sarakuna ta Biyu, Sura 11, 12, 13, 14 zuwa 15. Karatun bishara cikin shekara, Sarakuna ta Biyu, Sura 11 har zuwa Sura 15. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Mu mai da hankali domin mun samu fahimta cewa girman kai yana kawo hallaka. Bari mu koyi tawali'u irin ta Yesu Kristi. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.
Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa ne, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Allah nawa ne, ba zan koma baya ba. Yesu nawa ne, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa ne, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba. Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Hallelujah, hallelujah, yana biyan bukata. Hallelujah, hallelujah, yana biyan bukata. Hallelujah, hallelujah, yana biyan